العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba'd, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka, ina sake taya mu murna da farin ciki da zagayowar shekara na wadda ake haɗuwa a wannan layi a gudanar da majalisi na maulidi na Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kullum muke magana, shi maulidi wata makaranta ce wadda kaf a cikin makarantu da ake da ba a da irinta, domin wajen maulidi ne kaɗai za ka je a karanta maka halaye, ɗabi'u na Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma ka ji abin da baka taɓa ji ba. Kuma in za ka shekara 50 kana zuwa maulidi, to kullum sai ka ji sabon abu wanda baka taɓa ji ba. Maulidi ne kaɗai yake da wannan. Shi jami'a ce da ake taruwa a karanta halaye na manzon Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'unsa kaf babu na yarwa, kaf ɗabi'unsa abun koyi ne, sai abin da ya zama ba za a iya a yi koyi da shi ba. Akwai abubuwan da su wayannan ba za a iya a yi koyi da su ba, suna babin kususiyat, mu'ujiza ne, ba za ka iya koyi da su ba. Misali, kamar yadda kullum muke ba da misali, za ka iya jin motsin sama? Ba za ka iya jin motsin sama ba. Za ka iya miƙa hannu ka tsinko dibinon aljanna? Ba za ka iya ba. Za ka iya ba da labarin abin da ya gabata na shekara 1000 da ya wuce? Ba za ka iya ba. Kaga wannan duka abubuwa ne wanda ba za ka iya koyi da su ba. Amma akwai ɗabi'u na zatin adamiya wanda dukkaninsu za ka iya kalla, za ka yi koyi da su. Kuma kamar yadda na faɗa, babu na yarwa. Allah ya yabe su, ya ce: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ya gaya manzon Allah, ya ce: "Ya Rasulallah, kai ɗin nan kana akan wata ɗabi'a mai girma, kyakkyawar ɗabi'a mai girma." To Ubangiji da ya gaya manzon Allah haka, saboda kuma ya tabbatar mana cewa wannan ɗabi'a da halaye na manzon Allah su kaɗai ne za mu bi mu samu tsira, sai ya ce mana: "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Abinda duk manzon Allah ya zo muku da shi, ya ce ku zo ku aikata wannan, to ku riƙe shi hannu biyu ku aikata. Abinda manzon Allah ya ce ya hane ku da shi, to kada ku kuskura ku yi. A wani guri Ubangiji yana cewa: "Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira." Hakika a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abubuwa na koyi, akwai kuma abubuwa wanda ya fi ƙarfin ku na kususiyat. To abubuwan koyin nan ya wajaba ku koyi da su, musamman ga wanda ya kasance yana ƙaunar haɗuwa da Allah, ya haɗu da Allah ya wanye lafiya. To wannan ya zama dole ya kalli manzon Allah, ya ɗauki abin da zai yi koyi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, an san dai waye Shehu Ibrahim. Fagen ilimi, fagen soyayya ta manzon Allah, fagen sufanci, a zamaninsa babu mutum irinsa, wanda kuma har yau ba a yi wani mutum wanda ya kusanci alama alaman a fagen ilimi, a fagen sufanci, a fagen kowanne fanni na addinin Musulunci ya iso inda Shehu Ibrahim ya iso ba. Domin wata rana ana magana irin wannan akan ilimi, Shehu radiyallahu anhu, sai wani almajirinsa sai ya kawo wata hira, sai ya ce wa almajirin: "Fahal absarat ainaka misli sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu?" Yace yanzu kai ka taba ganin, tun da kake ka taba ganin mutum irina a sulukinsa, a jazbansa da kuma tarin ilimi? To amma dukkanin wannan abubuwa da Shehu ya radiyallahu anhu Allah ya bashi, sai yake gaya maka dalilin da ya sa ya samu wannan. Wani dalili ne? Shine ya ce ma: "Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala." Yace kai mai sauraro, zo ka ji, koko kai dan ɗariƙan Tijjaniya mai cewa kai masoyin Shehu ne, zo ka ji, zo a sa ka a layi. Mai cewa kana son Shehu baka damu da sallah ba, zo a sa ka a layi. Shehu ya ce: "Tamassak bi azyalin nabiyyi", zo kai riko da geza ta manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai riko da geza ta manzan Allah. In ka riƙe ta, ka zama mutabi'an mazahibahu, kana mai bin dukkanin mazhabobin manzan Allah, hanyoyin da duk manzan Allah ya bi, ka zo ka bi. Ma'anarsa, aikin da manzan Allah ya zo ya ce a yi, ka zo ka yi. Abin da manzan Allah ya yi iyaka, ka iyakantu. Ya ce wal muhdathatu falala, dukkanin wani abu fararren abu wanda babu shi a musulunci, manzan Allah bai zo da shi ba, manzan Allah bai yarda da shi ba, musulunci bai zo da shi ba, musulunci bai yarda da shi ba, ya ce falala kul, kar ka yarda ka bi, zo ka bi hanyar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To muhallin shahid, yanzu wanda ya faɗi wannan maganar, kai da ka ce kana so shi, kana rataye hoton shi a wuya, a ina ka samu ƙin yin sallah? A ina ka samu ƙin yin sallah? A ina ka samu cakuduwa da mata? A ina ka samu rawa? A ina ka samu dukkanin wa'annan abubuwa? Tare da shi kuma ya ce ma ka riƙe gezar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin kana ga ranar gobe kiyama in ya tsayar da kai a gaban Allah za ka iya kwatan kanka? Kana ƙarya da sunansa, kana ja masa zagi. To saboda haka shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu masoyin manzon Allah ne, kuma Shaikul Islami ake kiran shi. Kuma shi abun da ya koyar, ya ce a bi manzon Allah.
Sallallahu.
Shi Shehu Ibrahim ya koyar da mutane a bi manzon Allah. Ya zo ya yi tallan soyayya ta manzon Allah da bin manzon Allah, sai ya ci duniya. A wani guri Shehu radiyallahu anhu yana cewa, yana ba da labarin kansa saboda mutane su san waye shi, yana cewa: "Alinu liman yaqtul amina wa innani shadidun wa sa'bun iz uqadu ila al-ahwa." Yace ni mai tausasawa ne, mai saukin kai ne ga wanda ya tsaya ga bin sunnan al'aminu, shine Annabi Muhammad. Wanda duk ya zo ya bi sunnar Manzon Allah, ya ce to zai same ni ina mai tausasa mishi kalamai, kuma ina jawo shi a jikina, kuma zai same ni mai saukin kai ne. Ya ce amma kuma wa inna ni, har wa yanzu ni ɗin nan da kuke gani, shadidun, ni fa mai tsanani ne, iz uqadu ila al-ahwa, shadidun wa sa'bun, ni mai tsanani ne ko mai wahalan gane kaina ne. Amma fa a lokacin da ake neman janyo ni akan abun da yake na son zuciya, abun da manzon Allah bai zo da shi ba, manzon Allah bai yarda da shi ba, musulunci bai yarda da shi ba, wannan kam abin da ya koyar. Saboda haka wannan ƙalubale ne ga matasa, ƙalubale ne gare mu dukanmu. Ya zama dole mu fahimci cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko waye ne kai, ko malam waye ne kai, ko Ko shek waye ne kai, ko alhaji waye ne kai, mafitar ka ɗaya ne: ka bi manzon Allah kuma ka bi koyarwarsa. Ka koma karantarwar musulunci, ka bi karantarwar musulunci. Yanzu abun mamaki, abun takaici, wanda kullum duk inda zan yi magana sai na maimaita wannan magana. Kowanne abu an bar shi da masu shi su yi magana a kan shi, amma wai musulunci, magana akan musulunci, wa'inda Allah ya ƙayyade wa ya zana musu 18, ya ce iya su ne za su yi magana a musulunci, su kuma an ƙi a bar su. Ban sani ba ko an fahimce ni? Zan ba da misali da kayan sautin nan. Akwai mai su. Don Allah don Annabi, idan suka ɗauke, menene ya kamata mu yi? A nemo mai shi, don shi ne likitansu.
Ƙwarai kuwa.
Ana fahimta ai?
Na'am.
Haka wannan kujera da nake zaune, idan ta lalace ko katakayyan da suka yi hunhuna gara ya ci, idan ana son a canja su, a gyara su ta koma yadda take ko tafi da inganci, wa za a je a nema?
Mai gyara.
Sai a je a nemi su Mala Ashiru, ko?
Haka.
Saboda aikin su ne. To kowanne aiki yana da mai shi kuma yana da likitan shi, kuma kowa ya yadda yana da shi. Yanzu Malam Awal sakatare ya tashi a nan, da za ka ji zazzaɓi, gangarawa za ka yi ka ce, "Don Allah sakatare yana nan?" In baya nan, za ka nemi waya, "Da Allah ina jin kaza, me zan saya?" Wai baka san maganin da za ka saya ba ma, sai ya gaya maka. Ko ba shi ke bada lafiya ba, Allah ne mai bada lafiya. Amma ka yarda da shi ne ya san abun da za a yi Allah ya bada lafiya. Kuma Allah nan ba wahayi ya mai ba, amma har a zuciyanka ka yarda da zai zo ya ce ma, "Ai kullum da daddare Allah ne yake min wahayi, ya ce mai ciwon kai ya sha maganin kaza, mai ciwon ciki ya sha maganin kaza," ba za ka yarda ba ko? Amma kuma a zuciyanka ka san Allah ne mai bada lafiya, amma ka je wajen shi saboda ka san kowanne abu Allah ya halicce shi, ya halitta masa masu kula da shi, ya ba su aikinsu. To haka musulunci da Allah ya ce, "Inna dina inda Allahil Islam," babu wani addini a wajen Allah sai musulunci. Sai Allah ya turo annabawa. Duk abin da ya shige a addini sai a tambaye su. Annabawa suna da magada, magadansu su ne malamai, su ne wakilan annabawa. To malaman nan su ne wakilan annabawa. Yanzu babu annabawa, amma malamai ɗin nan su ne suka gadi annabawa. Ba a isa a san me annabi ya zo da shi ba sai an bi ta hanyar malami. Sannan Allah da ya tashi gadar musu wannan, sai ya zo ya yi shela a cikin Alkur'ani, sai ya ce, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama'u." Ya ce kaɗai waɗanda suke tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. Allah ya ce, ya shaida wa duniya, shi fa babu wanda yake jin tsoronsa, hakikanin jin tsoronsa, sai malami, don ba wanda ya san sa kamar malami. Kaga Allah ne ya faɗi wannan magana ko? To amma yanzu kana zaune a daba, za ka ji wani mutum ya buɗe baki ya ce ma, "Ai malaman nan ba sa tsoron Allah." Shi kuma Allah ya ce su suke tsoronsa. Yanzu wa ka ƙaryata? Allah ka ƙaryata.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce malamai su suke tsoronsa, kai kuma ka ce ba sa tsoronsa. Mai maganan ka yake nufi? Ka ƙaryata Allah. Saboda haka wannan kalma, kaga yar karama ce a zahirin ta ake gani, amma kuma kalma ce ta kafirci, domin duk lokacin da Allah ya faɗi abu ka faɗi kishiyansa, ka kafurta. Wannan shi ne magana ta gaskiya, ko babu malamin da ya saita da wannan fatawan aiki, abu ne tabbatacce. To saboda haka shi addinin musulunci, wanda duk ba malami ba, Magana a waje ɗaya ne aka halatta mishi magana, shine abin da bai sani ba ya tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ahlu zikiri, su ne malamai. Duk abin da ba ku sani ba, ya ake tsarki, tambayi malam. Ya ake azumi, tambayi malam. Ya ake sallah, tambayi malam. Ya ake hajji, tambayi malam. Ya ake zakka, tambayi malam. Ya ake umra, tambayi malam. Yaya ake zamantakewa na aure, tambayi malam. Yaya ake saki na sunna ko na bid'a, tambayi malam. Yaya ya kamata a mu'amalanci mace in za a ƙara mata aure, in za a mata kishiya, tambayi malam. In za a kawo ta uku, tambayi malam. In ta huɗu, tambayi malam. In an cika huɗu, ya za a mu'amalance su, tambayi malam. In an aihu, me ya kamata a wa jariri kafin ranar suna? Bayan ranar suna, me za a mai? In ya girma ya isa yaye, wata nawa za a yaye shi, ko shekara da wata nawa, tambayi. Ko meye ne na rayuwa kaf, Musulunci da ya zo, Manzon Allah ya gaya mana, ba abin da ya ɓoye. Kuma malamai kaf sun karance su, sun sani. Babu wani motsi da za ka yi a Musulunci face sai malamai sun sani. To amma ana tambaya? Ba a tambaya. Ƙarshe ma sai dai a ce ba, to an ce ba sa tsoron Allah, ya za ya tambaye su? Don Allah, don Annabi, ka taɓa ji irin wannan maganar? To saboda haka, wai inda za a yi maka tambaya a cikin mutane, a ce maka menene hukuncin kaza, addinin Musuluncin nan fa, duk mutumin da zai ba da fatawa, ya zama dole ya zama fatawan nan abin da ya bayar ya samo shi ne a Ƙur'ani. Idan ba a Ƙur'ani ya samo ba, ya samo shi ne a hadisi. Idan ba a hadisi ya samo ba, to ya samo shi ne a ittifaƙin sahabbai ko tabi'ai ko salafu ko khalaf. Kaga wannan gurare uku, a nan ne duk wani hukunci ake tsamo shi. Saboda haka duk hukuncin da ka bayar, in baka dogara cikin wannan abu guda uku ba, aka tambaye ka menene hukuncin kaza, ka ce kaza, ranar gobe kiyama sai Allah ya tada ka ya ce rana kaza, lokaci kaza, da minti kaza, da sekon kaza, a guri kaza, sai a ma zooming na bidiyon a ce ga wani ya tambaye ka akan kaza, ka ba da kaza, ka ba da fatawan kaza, da me ka dogara? Malam zai ce ai a aya kaza, a guri kaza, kaza kaza Allah ya faɗa. Kai ne ka aiko Annabi Muhammadu ya ce kaza, a hadisi kaza manzo Allah ya kai faɗa. To kai jahili da aka tambayi malami kai gaggawa ka ce ai kaza ne, ka san Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai da zaka kwaci kanka? Ka yi tsammanin dukkanin fatawoyin da malamai suke bayarwa Allah ba zai bi diddigin abun ba ne? Shi yasa duk malamin da ka tambaye shi abu, sai kaga ya kwantar da hankalinsa kafin ya baka amsa, yana tunanin menene madogararsa akan wannan maganar, domin kada ya ha'inci addinin Allah, kada ya ha'inci sunna ta manzon Allah. Kai kuma kai da baka haddace ko arba'una hadis ba, kawaidi in an tarke ka da shi baka sani ba, ana tambayan wani malami kafin ya yi magana ka ce kaza ne. Wato kai ma yanzu kai Imamu Malik ne. Ai ko Imamu Malik baya da gani a addini ya ce a gani na kaza, ko sahabbai ba sa cewa a ganin mu kaza. Zaka ji Sayyidina Umaru yana kalifa na Musulunci, yana neman wasu sahabbai ya ce shin a cikin ku akwai wanda ya taba jin hukuncin da manzon Allah ya yi akan kaza? Sai an binciko an samo, eh, manzon Allah kaza ya ce. An samu sahabin da ya taba ji sannan a aiwatar. Idan an rasa kaf, shine sai su yi ijtihadi, tunda sun cika sharuɗan ijtihadi. Saboda haka wallahi mutum ya kiyaye kansa. Addinin Musulunci, magana akan addini fage ne na malamai. Kar ka sa bakinka, kar ka ce a ganina, kar ka ce a zatona, wannan duk ba zai ƙwace ka a wajen Allah ba. Baka sani ba, baka sani ba. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce kada ka bibiyi abun da baka da ilimi akan shi.
Har abun ya kai ga kai magana a kai. Ya ce domin da idonka da kunnenka da bakinka, dukkan wayannan abubuwan da ka faɗa sai an tambaye ka akai, sai an ma tambaya a kai. Saboda haka mutum ka kiyayi kanka da aikata aikin da ba ka da ilimi a kai da kuma yin magana a kansa. Abin da ya sa na ki karanta mana maudu'in maulidi, na ɗauki wannan topic ɗin nake magana a kansa, na lura da matasanmu da yawa suna da wannan damuwan ne. Ana fahimta ai? Na san da ana son mu yi magana akan darajojin manzon Allah da tarihin manzon Allah. To amma wannan yana da bukatan ka san waye ne, ka kiyaye dokokin manzon Allah kafin ka san wannan. Ana fahimta ai? Tarihi na manzon Allah kullum muna ji, duk da baya karewa, amma wannan matsalan katotuwar matsala ce, kuma ya zama dole malamai su rinka magana a kai, musamman a wannan anguwar tamu ana da wannan matsalolin. Ni ma ya sha faruwa da ni, ba wai wasu malamai ba. Saboda haka malami shi ke da daman yin magana a addini, amma shi wanda ba malami ba tambaya ne aka halatta masa yi. Amma ya ce wai a ganin sa, kana da gani a addini ne naka ne, annabi ne kai? Ai annabi ma baya cewa a ganin shi. Annabin Allah, abinda Allah ya aiko shi shi yake faɗa. Ba ka jin aka ce manzon Allah ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha? Bai taba furta magana a son zuciyarsa ba. Duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa. Duk abin da ka ji manzon Allah ya faɗa, to daga Allah ne masa wahayin abu. Saboda haka ya zama dole mu magana akan wannan. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, yake cewa fasihun balighun laysa yantiqu an hawa bal alwahyi wat tanzili wahyu samai. Yace shi manzon Allah ga fasaha ga balaga a magana, yace ko baya magana a son zuciya. Duk abin da ya faɗa ko dai wahayi ne ko a Qur'ani ne, ko wahayin sama ko abin da ya ɗauko a Qur'ani. To amma kai ba malami ba, ka ce a ganin ka kaza, tana iya yiwa ko ba haka ba ne. To naka za a bi a bar na Allah da annabi? Saboda haka mutane mu ji tsoron Allah, mu koma karantarwa na manzan Allah. Manzan Allah abin da ya ce mana babu kyau, to wallahi mu shiga hankalinmu mu san baya da kyau kuma mu hannu. Abinda manzan Allah ya ce mana mu yi, to mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun yi. Mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu kai makura wajen ganin mun yi. Bismillah. Ana fahimta ai? Yawwa, wannan ita ce nukɗa ta farko da zan yi magana a kai. Muna da wannan matsalar, sai ya yi haƙuri da ni, ni fa ina ɗan sako maganganu, sai haƙuri. Yawwa, don matsalar mu ce, na sani anguwar mu ce ai ko? Yawwa, muna da wannan matsalar. Za a tambayi malami hukuncin abu, wani wanda billahi azim bai san kawa'idi ba shi ne zai ce ai kaza ne. Wannan abu yana damuna saboda hatsarinsa da nake ganin ma mutane. Ga gurin zama, tudun na ya zauna, kada ya zauna a ƙasa da Allah. Ga gurin zama, an yi dan a zauna ne ai. Afwan, afwan, an yi dan a zauna ne. Wannan shine za mu je kan maudu'in mu na maulidi, tunda an ce a karanta darajoji na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Za mu yi karatu ko da baiti ɗaya ne na diwanin Shehu radiyallahu anhu, sai mu ɗan takaita a nan tunda akwai masu ta'aliki. Shehu radiyallahu anhu, kamar yadda aka sani, diwanin Shehu Ibrahim, in kana neman ka samu tsantsan ilimin tauhidi ka shige shi. In kana son ka samu tsantsan ilimin ma'arifa na sufanci, ka shiga diwani. In kana son ka samu tsantsan ilimin balaga da nahawu, ka shiga diwani. In kana son ka samu luga, ka shiga diwani.
Idan kana son ka samu hukunce-hukuncen mustalahul hadis, ka shiga diwani. Kai, babu abin da babu a diwani, sai dai in karatunka ne ya kasa. Shi yasa wani daga cikin malamanmu ya ce da shari'a ta yadda a yi sallah da wani littafi bayan Alkur'ani, to da shi ne diwani. Shi yasa shi diwani ƙaramin malami baya iya gane shi, ƙaramin malami baya iya gane shi. Shi yasa ake samun wa'yansu a adawu suke ɗauko diwanin, saboda ƙarancin iya larabci su kasa fahimta, ya su ce ai Shehu Ibrahim ya ce kaza, ai Shehu Ibrahim ya ce kaza. Akwai buƙatar diwani ya zama masu kwalli a ido ne za su fassara shi, ba masu kwantsa a ido ba. Don ba ƙaramin littafi ba, ba littafin ƙaramin malami ba ne ba ma, bare jahili. To saboda haka ni bari in yi kankan ba a matsayin ɗan ƙolo, in ɗauki baiti ɗaya sai mun karatu a kai. Shehu radiyallahu anhu yana ce mana: Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marama zalika saffi. A nan Shehu ya kira manzon Allah a baitin farko, ya ce Muhammadu. Muhammadu suna ne wanda babu wani wanda ya keɓantu da shi sai manzon Allah. Duk wani Muhammadu da ka gani ana foto, ana ƙoƙarin kai kowaye ne, kowanne Muhammadu ne, bai cika wannan sharuɗan ba sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don saboda suna ne mai tsada, kuma kowanne Muhammadu da aka sa Muhammadu, albarkar Muhammadu manzon Allah ake nema. To sannan Shehu ya ce masa akwai ma wani hadisi wanda Bukhari yake riwaya. Manzo Allah yake cewa: ala ta'jabuna kaifa yasriqu Allahu anni shatma Quraishan wa la'anahum? Yace shin ba kwa mamakin yanda Allah yake juyar da shammata na da Quraishawa suke yi? Me ake cewa shammata da a Hausar nan? Kaman eh, a'a, kaman a samu abun faɗa a jikin mutum, ko mutum ya samu, ko a sa mutum wani suna, sai a ɗan raina sunan, ya yi kalan wani dariya dariya, ko ya yi wani kalan raini haka, ko to irin dai wannan ake nufi. To shi ya ce to ai su suna iya zamban mai wanda zai zambantu ne, koko suna zamban zambabbe ne. Ni kuma ana Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ko Muhammad sunana babu gurin zambo. Sunan baka isa ka samu abun zambo a ciki ba. Kowanne suna za ka iya jin wata kalma da take da kama da inda za a zambata, amma ba zai yi ba. Hassan bin Sabit, sha'irin manzon Allah, Shekaransa 120 yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi shekara 60 a jahiliya kafin musulunci. Bayan ya musulunta ya yi shekara 60. To a cikin lokacin da yake jahiliya, sai Larabawa suka tara masa kuɗi, suka ce tun da shi ne sha'irin da ya fi kowanne sha'iri zambo, suna son yadda manzon Allah ya zo musu da wannan addinin kaza kaza kaza, suna son ya yi waƙa, domin da waƙa tana da muhimmanci. Ko da har yanzu ma waƙa tana da muhimmanci a wajen malamai ne ta gyashin banza. Eh, a to ga Qur'ani kuma yaushe zaka tsaya kana biye ma waƙe-waƙe? Shi kenan aka tara mai makudan kuɗi, suka ce wai suna son ya zambaci manzon Allah, ya yi waƙa ta zagi. An san dai mawaƙi ya tashi kushe aiko. Hassan bin Sabit ya ce to ba damuwa, ina son in haɗu da shi in gan shi. Yana son ya ga halittar manzon Allah kenan.
Ya samu abun da zai baituka a kai na kushe. Da ya ga manzon Allah, ya kalli manzon Allah, ya kalli manzon Allah, sai ya tattara kuɗin ya maida musu. Ya ce to ya zai zagu?
Babu.
Ya ce kuna ganin mutum kamar shi ya yi kan shi? Ya ce ya zai ya zagu? Ya ce tun da idonsa ya shi yasa sai ya wasu baiti, sai ya ce wai wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidun nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kulikta kama tasha'u. Yace kai, ni fa ban taba ganin mai kyau kaman kai ba, ban taba gani ba mai jamala, mai kyau, mai kyautatawa kaman kai. Yace wallahi ban gani ba. Yace kai, mutum fa irin ka, mai kyau irin ka, yace wallahi mata ba su taba haihuwansa ba, sun isa, wallahi ba su taɓa haihuwansa ba. Yace duba ka gani manzon Allah, yanda Allah ya halicce ka da cikar ƙasaita da halitta. Yace ka annaka kulikta kama tasha'u, kai kamar dai yanda kake so haka Allah ya yi ka. Kamar kai ne ka zauna kawai ka ce Allah ga yadda za a yi idanun nan, Allah ga yadda za a mai hancin nan, Allah ga yadda za a yi goshin nan, Allah ga yadda za a yi kafaɗu. Ko me ka gani, idon ka bai taɓa ganin irinsa ba. Ƙarya ne ai, idon ka ya ga abun kushe a manzon Allah, ƙarya kake yi, ƙarya kake, ko kai ɗan izala ne, ƙarya kake. To Hassan ibn Sabit sai ya maida, wallahi sai ya maida kuɗin, ya ce ba zai zambatu ba. To Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi ne shehu ya ci gaba da ya ce Abdullahi, Abdullahi. Ma'ana Abdullahi ba shi ne bawan Allah ba? Kar ka ji an ce wa manzon Allah Abdullahi, ka ce to ai dukkan mu bayin Allah ne, ai mu bayin Allah ne. Ina wane kai? A cikin mukamai gabaki ɗaya babu mukami wanda ya fi ƙololuwar nisa, wanda rijalai suke shan fama kafin su iso shi, amma rushewa suke yi ba sa iso shi, sai mukamul ubudiyya. Wannan matsayi ne na Abdullahi nan, wani matsayi ne wanda babu wani bawa da ya taka shi sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kowa a cikin ibadar shi yana da ƙalubale. Wani malami yana cewa ba za a gane bayin Allah na gaskiya ba sai wani dalili ya faru. Ya ce kai, ni na so a ce babu wuta babu aljanna, a ce ba wuta ba aljanna, nan ne za mu gane masu bautawa Allah na gaskiya. Yanzu wanda yake bautawa Allah don tsoron kar ya shiga wuta, Abdullahi ne? Ba Abdullahi ba ne. Wanda yake bautawa Allah don shi dai wallahi aljanna, aljannan nan nake so wallahi, kuma ni din ma mafaɗin ina son ta fa, aljannan nan nake so ya Allah, Abdullahi ne? Bai yi so wannan makamin ba. Amma wanda yake bautawa Allah dan Allah ya cancanci a bauta masa, wanda shi waje Allah yake nema, to wayannan su ne bayi. Su ma kuma har wa yanzu akwai makamin da ba su iso ba. Saboda haka manzon Allah shine bawa na gaskiya. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Shine bawa na gaskiya, sauran bayi kaf su bayin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda aikinsa shi suka zo suke bi. Aikin manzon Allah aka ce su bi, shi aka ce su bi. Allah cewa yi su bi manzon Allah kawai. Allah bai cewa yi abi shi bai ce ku bi manzon Allah kawai. Wanda ya zama ka yi na'am na yi, ka bari na bari, ka hannu na hannu, zo na zo, tafi na tafi, kwanta, sai dinka ne yayi, kai ne bawansa ko? Saboda haka kowa bawan manzon Allah ne, manzon Allah ne bawan Allah na gaskiya.
Shi yasa aka ce masa Abdullahi. Shine Allah kake jin yana gaya wa manzon Allah yana cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ala abdina, bawanmu, wato manzon Allah ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kira shi da Abdullahi. Subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa innahu lamma qama Abdullahi. Ana fahimta ai? To shi ne Allah ne yake kiran shi da Abdullahi, saboda wa ana awwalul abidina, shi ne farkon wanda ya fara bauta a halitta kaf. Saboda haka ba wanda ya cika sharuɗan bauta sai manzon Allah. Kowa bautansa majazi ce, ta manzon Allah ce bauta. Ana fahimta ai? Shi yasa Shehu ya kira sa, da ya kira sa Muhammadu sai ya ce Abdullahi, Abdullahi. To amma da yawa akwai wayanda ba sa fahimtar ma'anan Abdullahi, sai su ce ai manzon Allah ya ce kar ma ku bibita ni, sunan da ya fi so a kira sa da shi Abdullahi, bawan Allah. Kai kuma in ka ji an ce Abdullahi sai ka ce irin Abdullahi gidan suwani da suwani ne. Ina wani mukami ne wanda su masu wannan maganan ba su ma san me ma'anan Abdullahi ba, ba su ma san me ma'anan Abdullahi ba. Menene dalilin da ma aka kawo shi Abdu, aka jingina da ismul jalala, ba ce Abdurrahman ba, ba ce Abdurrahim ba, ko Abdulmalik, a aka ce Abdullahi, aka kawo Allahu? In ka ce manzon Allah ya ce a ce masa Abdullahi shi ya fi so, kuma Allah ma ya kira shi da Abdullahi a Qur'ani a guraren da na lissafin nan, saboda haka ba sai an bibita shi ba. Kar ka manta fa, shi manzon Allah, shiga Bukhari ka ji, ya ce ma inni lastu ka mislikum. A wani riwaya inni lastu ka hay'atikum. A wani riwaya inni lastu ka ahadin minkum. A wani riwaya inni a ayyukum misli. Duka manzon Allah ne yake faɗi wannan magana. Ni fa ba kamar ku nake ba, ni ba ban yi kama da ku ba, ni ba ba irin ku ba ne, cikin kuwa ya kai ni. A wani guri zaka ji yana gaya maka ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakra, ni ne shugaban yan adam kaf ɗinsu, ba alfahari ba ne. Manzo Allah sai ya ce ma ba alfahari ba ne, kar jahili ya ce manzo Allah ya alfahari. A gaskiya ne. Ya ce wala fakra. A wani riwayan Tirmizi ma yana cewa Adamu faman siwa illa tata liwa'i. Wai Adamu ne ko wani ba shi ba a cikin annabawa face sai yana ƙarƙashin tutata. A wani hadisi manzo Allah yana cewa ana awwalun nasi khurujan idza bu'isu wa ana khatibuhum idza wafadu biyadi liwa'ul hamd wa ana mubashiruhum idza aisu biyadi liwa'ul hamd. A wani hadisi yana ana man tanshaqqu ana awwalu man tanshaqqu bihi al-ardu fa uksa al-hullata min hulal al-janna thumma aqumu an yamin al-arshi falaysa ahadun min al-khalaiq yaqumu dhalika al-maqam ghairi. Wannan duka hadisai ne da suke nuna manzon Allah baya kusa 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 da wata halitta. Babu wani mutum wanda ya kusanci darajar shi da kai ɗan gidan manzon Allah ma barin tana manzon Allah. Saboda haka shine Shehu radiyallahu anhu ya ce Muhammadu Abdullahi, Abdullahi ya ce maka ghairu mushabbahin bihi basharun, baya da kamanceceniya da wani mutum. Babu wai ma'ana ba wani mutum wanda Za a ce wane, a ce manzon Allah, a ce wane, a babu wannan mutumin wanda za a ce in an ce manzon Allah sai a ce sai wane, a babu. In aka ce manzon Allah, manzon Allah ne. In aka gama, to sai a bar wannan babin, sai a je babin sauran halittu daban. Amma in aka ce manzon Allah, to an riga an watsar da komai. Hatta misali da shi ma Allah bai yarda a yi ba. Misali da manzon Allah, idan kai da in kai misali da manzon Allah, dan buzunka da Ubangiji. Ba a ba da misali da manzon Allah. Za a je yaƙin Tabuka, manzon Allah yana tafiya, sai wasu mutane daga cikin munafikai a baya, sai wani ya ce, ka kalli tafi, manzon Allah yana saman taguwarsa, ku kalli tafiyan wannan mutumin, wai shi ne yake cewa zai ci gari kaza, zai ci gari kaza da yaƙi, ya ci gari kaza da yaƙi, ya kafa daular musulunci. Kawai sai take kawai shi kenan, sai manzo Allah ya nuna mu'jiza a wajen. Sai ya juyo ya ce musu, wane da wane kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza. Suka ce wallahi ba mu faɗa ba, wallahi ba mu faɗa ba. Da aka ciza ɗayan ɗin sai ya ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, wallahi mu kawai muna ɗan kukkutsawa ne, muna wasa dan mu daɗe hanya, kaza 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 kaza. Ai take aya ta sauka kan shi. Kaga wannan maganar da ya faɗa, take aya ta sauka da kan da shi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Kaman Al-Qurtubi a tafsirin sa ma ya kawo, ya ce wannan mutumin ya zo yana kama neman kama kafan manzo Allah, yana wallahi wasa nake, da yaji aya ta sauka a kansa. Sai manzo Allah ya ce masa, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Da Allah da manzo Allah su ne abun misali, abun wasa, su ne za a ɗauki hiransu. Kaga manzon Allah ka yi wa, amma Allah ya sako kansa a ciki, yanzu ya karɓi faɗan.
Tab.
To kada ku yi kawo wani uzuri, in ji Allah ya ce kun kafurta. Wasa in kai da manzon Allah zaka samu matsala da Allah. Ba a wasa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali wannan ba a yin shi da manzon Allah. Misali wannan irin misalin da ake yi shekarun baya da ya wuce ko lokacin hijira, in an tsokani mutum an ce ma ɗan hijira, sai ce hijira ai annabi ma yayi. Menene kai? Wato na manzon Allah shine misali, to na shi na mu'jiza ne, kai naka na masifa ne, kai naka na gasawa ne da lalacewa, shi kuma na manzon Allah na mu'jiza ne. Ba shi kenan ba, takurunkus in ji mai tatsuniya. To saboda haka misali ma ba a yi da manzon Allah. In ana hira to ku yi hira tsakaninku, kar ka ɗauko manzon Allah ka sawo shi cikin fararen hula ka yi misali da su, ka shiga hankalinka. Wasu mutane fa suka zo ƙofar gidan manzon Allah suna kwala kira, take aya ta sauka kansu. Innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wala tajalu da'a rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da. Duka wannan ayoyi ne da suke hana kiran sunan manzon Allah karara, ka ce wani kawai kai shiru. Yadda zaka kira sunan kowa, Allah ya ce kul ina bai yadda ba. Amma yanzu wai sai ka samu wai mutum wai yana itikadin wai shi zakiru ne, wai zai yi zikiri ko yabon manzon Allah zai yi, wai ya je wai yana tsalle yana sifeli na sunan manzon Allah, wai min jaye min jaye hasabe min jaye dan Muhammadu Sirri Zati. Wallahi azim wanda yake wannan zikirin ba zai shirya da Allah ba. Billahi azim haramun ne zikirin nan, kuma rena manzon Allah ne. Kuma babu abin da Allah baya yafewa irin rena manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wanda duk ya san yana irin wannan zikirin, in yana yi a rashin sani ne, ya daina ya tuba. Wanda kuma na faɗi wannan, na ba da fata wannan ya fi a wajen maulidi shida. Wallahi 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 tallahi, wanda suke wannan zikirin su shiga hankalinsu. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In ko ka ki ji, ka ce wai kai kana da wata fahimta bayan Ayoyin Allah da Allah ya faɗa, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. In za ka yi ta'til na wayannan ayoyin, ka zungure su, je ka yi lana a'maluna wa lakum a'malukum, ka je ka yi naku. Mu dai mun san ba karantarwan Shehu Tijjani ba ne, ba karantarwan Shehu Ibrahim ba ne, ba karantarwan mukaddaman ɗariƙa na gaskiya ba ne. Duk da akwai jabu, ba na mukaddaman gaskiya ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Dama ni matsalar da ake samu da ni, duk wani lulluɓe lulluɓe ba na yi. Wannan zikirin haramun ne, kuskure ne. Duk ɗan ɗariƙan da yake da shi baya kan karantarwar Shehu Ibrahim.
Radiyallahu.
Ko shakka babu wannan. Kuma in ka ce ba za ka yi ba, je ka yi naka, amma ba za ka san kana da matsala da Allah ba sai ka zo mutuwa. Annabin da ake neman yardansa, wanda in ka mutu ma dalilin tambayan kabari da za a yi, za a yi shi ne don a nuna ma girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin kabari ma manzon Allah za a tambaye ka, saboda ka yardan manzon Allah ake nema.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa a cikin Qur'ani Allah ya cika mu da abi manzon Allah. Wa man yuti rasul faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Haka Allah ya ce, wanda ya bi Annabi Muhammadu ya bi sa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ga ya musu, in kuna son Allah to ku bi ni, ni manzon Allah. Saboda haka mutum ya gane cewa ai na sha karanta mana Annabi Musa alaihi salam, darajoji da Allah ya yi wa Annabi Musa, da ƙasaita da Allah ya yi wa Annabi Musa, da tumbatsa da Allah ya yi wa Annabi Musa. Ka san dai Annabi Musa ba abun wasa ba ne, amma shi da kai shi Annabi Musa da ya ga wasu abubuwa na girmamawa da aka yi wa al'ummar Annabi Muhammadu, kuma al'ummar nan ta sami wannan abun ne don albarkar manzan Allah. Ko lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akrabir rusuli kunna akramal umami. Ko amma da ƙarshe sai ce, ya Allah, na ga mutane masu siffa kaza, masu siffa kaza, mutum kaza za su shiga aljanna ba hisabi, su waye ne? Allah ya ce al'umma Annabi Muhammadu ne. Na ga mutane masu kaza, masu kaza, masu kaza, ya Allah, su waye ne? Ce al'umma Annabi Muhammadu ne. Ya Allah, na ga mutane kaza, masu kaza, masu kaza, su waye wayannan? Allah ya ce al'umma Annabi Muhammadu ne. Ya ce, kai ya Allah, ni dai ina so in zama sahabi na manzon Allah, ni ma in zama hadimin shi. Annabi Musa ba alaihi salam ya ce in zama sahabi na manzon Allah, maganan manzanci da aka bani da waye-waye duka a karɓa. Allah ya ce, ya Musa, khudh ma ataituka fakun min shakirin. Kai dai karɓi abin da na baka ka gode mini, kai ma ba ƙaramin mutum ba ne. Shine Shehu radiyallahu anhu ke gaya mana, tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi dhaka maqaluhu. Annabi Musa kalimullah ya so a ce da ma yana ɗaya daga cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine fiyayyen halitta. Wannan shine zancen Annabi Musa. To amma wata rana sai sake tambayan Allah, ya ce, wai ya Ubangiji, ni ba ni ne kalimin ka wanda nake magana da kai direct, babu wasila, babu wasila a tsakaninmu da kai. To amma kuma ga Annabi Muhammadu, in za ka yi magana da shi sai ka tura Jibrilu, kuma ka ce shi habibinka ne. To wai da mai magana da kai kalimu da habibu, wa ya fi wani? Kaga zahirin abu in ka kalle shi sai ga
Abun kamar imagination ne kawai.
Shi kenan.
Kamar ga
Annabi Musa alaihi salam
kawai ta bushe da kanta.
Sai Allah ya ce masa, shi kalimu yana neman yardan Allah ne, shi kuma habibu Allah ke neman yardansa ya yi masa. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Ko maza Allah yana son a juya masa alƙibla, amma shi dama maza Allah aka ce daga cikin wato yadda maza Allah yake karrama ubangijinsa, aka ce bai cika daga ido ya kalli sama. To yana son a juya alƙibla, kawai sai ya ɗan daga ido haka take, kawai sai ga aya. Jibrilu ya zo ya ce, ranka daɗe, Sai da ya kar ai bai isa ba, ai dole sai ya girmama shi.
Dole.
Allah in ya tashi aiko shi cewa yake ka ce fa ina gaishe shi. Ka fa ce ina gaishe shi, kuma ka gaishe shi. In ya je yayi wannan gaisuwar sai ya ce ga abin da Allah ya ce: kad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjid haram. Ai ga ya mai mun ga daga idon nan da kaɗan yi sama haka, mun gani, mun lura da abin da zuciyar take so. Dama mu muna son abin da kake so shi muke so. To yanzu an juya alƙiblan, kalli ɗakin Ka'aba. Tare da kuma akwai fa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum wa fa haythu ma kuntum fasamma wajhullah. Ko a ina kai sallah ai Allah yana wannan. Saboda haka shi manzon Allah anan sai Allah ya gaya Musa, ya ce shi manzon Allah, Allah neman abin da yake so yake yi masa, ba sai ya roƙa ba. Lokacin da Annabi Musa Allah yake roƙon Allah, yake cewa rabbi shrah li sadri, Allah haska min kirjina, sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad: alam nashrah laka sadraka. Lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa waghfir li abi, Allah ka babana gafara, Azara, yana addu'a yana cewa a nisantar da 'ya'yan shi kada su shiga, kada su yi bautan gunki, yana rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal muharrama rabbana liyuqimu sala. Allah ya ce wa iyalan gidan manzo Allah: inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlil bayti wa yutahhirakum tatheera. To saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kominsa ba irin na mutane bane. Ma'anan ba irin na mutane bane, kominsa ya zarce na halittu kaf. Shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake magana, in yana magana fagen kyauta na manzon Allah sai ya ce kyautar kowa sunan tarowa. Kyautar kowa sunan tarowa, ta manzon Allah ita ce kyauta. Saboda a tarihin masu kyauta babu wani mai kyauta da ya taba kasadan karar da abin da ya mallaka kaf kuma ya ce wa mutane a je a ciyo bashi, in ya samu zai biya. Manzon Allah ne zai wannan abin da ya samu kaf ya karar da shi miliyoyi, sannan wani wane ya zo kuma shi kyautan manzon Allah. Yanzu kullum yana bada misali, idan mutum shida suka zo wajenka ko mutum biyar suka zo wajenka, sai ka ɗauki naira 100,000 ka ba su 20,000 20,000, kwatsam sai ga wani wanda ake jin kunya kuma ya cancanci shi ma 20,000 sai ya zo. To ya za a yi? Dole za a ce to kai ma da ba ni dan 2,000 a nan, ya haƙuri ne, kai ma ba ni 2,000, kai ma ba ni 2,000, kai ma ba ni 2,000, sai a ɗan tara mai wannan ko. To amma shi kyautar manzo Allah ba irin haka ba. Shi idan ya baka ya baka ne. Inda wani zai zo ya samu ya kare zai ce to a je a nemo min bashi. Akwai mai kyautar da ya taɓa irin wannan kasada?
Babu shi.
Wata rana sai na Umar ya ce ya Rasulullah, manzo Allah ne ya yi kyauta ya ba da raƙuma ɗari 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 ɗari, wane ɗauki raƙumi 100, wane je da kaza, ya ƙarar da duk abin da aka samu na ganima ya kyautar. Sai na Umar sai wasu mutane suka zo. A wani riwaya ma an ce ya ba su, suka ce a ƙara mana, ya ƙara musu, suka ce a ƙara mana, ya ƙara musu, har abu hannun shi ya ƙare. Sai na Umar ya ce ya manzo Allah ya ce Bilal ya je ya nemo masa bashi. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, wannan fa Allah bai kallafa maka ba, sanda kake da kam in kaga za ka yi kai, amma ba ya kare kai ai shi kenan, amma ka ci bashi akan wani kawai. Sai manzo Allah ran shi ya ɓaci kawai.
Allah.
Sai na Umaru sai ya gane ya ce ya Rasulullah, anfiq wala taksha min bi'ashi iqlala. Ya ce ya Rasulullah, kai ta ciyarwa, kai ta basu ya manzon Allah. Ya ce haka nake so a gaya min ya Umaru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce haka nake so a gaya min. To kaga anan in kai kana cewa kana son manzo Allah, in kai mai rowa ne, to wannan challenging ne akan ka.
Shine bari mu koma har yanzu kan baitin mu, ghairu mushabbahin bihi basharu. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya zo yayi wannan maganan, daga cikin mutaakhirin almajiransa wanda suka zo a baya, sai suka zo suka ta maimaita wannan maganan. A ciki akwai mahaifinmu, sai ya ce shi kuma akilla ya mafil kalki turran ka Ahmadin wa gidri kuna hada muhalun shabihuhu. Wancan ghairu mushabbahin, wannan kuma muhalun shabihuhu. Shehu Ibrahim ya ce ba wanda ya isa ya kusanci kamanceceniya da manzon Allah a nasabansa, a darajansa, a martabansa, a isa mukaminsa, a kasaitarsa, a kusancinsa, a admanansa, a ada, a kominsa. Shi ma da ya zo sai ya ce, kamar yana magana da badadansa guda biyu, ya ce mafil kalki turran ka Ahmadi, cikin halittu kaf babu kamar Annabi Muhammadu. Ya ce wa gitsiri kuna hada, kaga wannan shugaba namu muhalun shabihu, samu kamar shi mai kamanceceniya da shi abu ne wanda ke kurarre, wanda ba zai yi ba, wanda ba zai yi ba. To saboda haka makawa ɗaya ne a wajenka, ko mafita ɗaya ne a wajenka, a wajena, a wajen kowa, shine mu kama son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu kama son manzon Allah. Abun mamaki, wai yanzu ana samun waɗansu mutane, wai ka ji mutum ya fito wai yana cewa wai shi manzon Allah kawai, manzon Allah lalle ai manzon Allah shi yake so, shi yake bi, sai ya rinka kama sunayen masoyan manzon Allah yana zagi. To ina soyayya shi ta manzon Allah? Ai wannan zagin da yake yi wa masoya manzon Allah ya karyata soyayyarsa ga manzon Allah. Ka isa ka san manzon Allah in ba ta hanyar su ba? Babu wanda ya san manzon Allah sai da wasilan wani mutum. To saboda haka wanda ya ce mu ba ruwanmu da Shehu Ibrahim, ba ruwanmu da Shehu wane, mu manzon Allah kawai, to ya kamata duk lokacin da ya ce zai karanta wa mutane tarihin manzon Allah, ya ce an haife shi a shekara ta kaza, to ya gaya mana wa ya gaya mai shekaran da aka haife shi, shekaran da aka haifi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani dai mutum ne ya faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Dan ba manzon Allah ba ne ya gaya mai baki da baki. Eh, manzon Allah kaza kaza ya faru, yayi mu'jiza kaza, wa ya gaya maka? To ka ce ba ruwanka da kowa yi, kai manzon Allah ne, to ya zama duk abin da zaka faɗa akan manzon Allah direct tsakaninka da shi ne, babu wasilan wani mutum. Saboda haka ba wanda ya isa ya addini sai da tallafin wani mutum. Hatta alƙur'anin nan da muke karantawa, da ba dan tallafin mutane ba, manzon Allah shi ya rubuta shi da hannunsa?
A'a.
Ba shi ya rubuta shi da hannunsa ba, ko bai ce a rubuta shi ba, amma ya da aka rubuta an yi laifi?
A'a.
To kaga wannan ma iya wannan in ka ɗauka ya ishe ka raddi ga masu cewa maulidi bid'a ne, annabi bai yi ba, saboda haka haramun ne. Ka san wanda ya fi rena ka a duniya shine wanda zai ce ma kaza haramun ne, ya tambaye shi mai hujja cewa annabi bai yi ba. Mafi rena ka kenan shine wanda zai ambato maka wani abu ƙwaya ɗaya a cikin addinin ka, ya ce ma wannan abun haramun ne. In ka ce masa to me hujja, sai ya ce maka ai annabi bai yi ba. Ai hujja addini annabi ya hana, annabi ya hana kaza, Allah ya hana kaza, shikenan. Daraqutni yana ruwayan wani hadisi, ya ce Allah ya bayyana halal, kada ku yarda ku ƙetare su. Hadisin a arba'un hadisi ma zaka same shi. Ya iyakance muku iyaka, kar ku ƙetare, ya bayyana muku halal. Wasakata an ashiya'in ghayra nisyanin rahmatan lakum fala tabasu anha. Yace yayi shiru akan wasu abubuwa, ba manta da su yayi ba, dan tausaya muku, kar ku tsananta ku ce za ku yi bincike akai. Saboda haka abin da Qur'ani bai magana akan shi ba, hadisai ba su magana akan shi ba, magabatan musulunci ba su magana akan shi ba, in ga dama ka yi, in ga dama kar ka yi, shikenan. Kamar sa ƙaramin ƙananan kaya da jomfa ne.
Al'adar mu, in ka sa jamfa ka ji mutunci, in ka sa ƙananan kaya ba kai haramun ba, don Allah bai haramta ba. A zamanin sahabbai ma babu wannan ko? To saboda haka wannan shine abin da addinin Musulunci ya tanada. Lokaci ya ja.
Kano kala da saura.
Awa ɗaya awa 1 da rabi aka ce, zan yi awa 1 da saƙon 16.
Da saura.
To saboda haka za mu ɗan takaita ga Malam Awal Sakatare ya zo mana da Alfu Mu'jizatir Rasul, zai ta karanta muku mu'jizozi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni din ina da wata muhadara da nake so na je, ni ina da wani muhadara da zan gabatar a wani feji. Saboda haka za mu ba Malam Awal Sakatare fili, inda muka kuskure zai yi ta'aliki a kai. Allah ya sa abin da muka faɗa mu amfana da shi.
Amin.
Allah ya sa manzon Allah ya cece mu.
Amin.
Mu dai kullum muna faɗa muna neman taimakon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya ce baya neman taimakon manzon Allah, Allah ka hana shi.
Amin.
Wanda ya ce yana neman taimakon manzon Allah, manzon Allah ka bashi.
Amin.
Allah, mu ka zama shaida muna neman taimakon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah, duk abin da babu manzon Allah a ciki, Allah ba ma tare da shi.
Ƙwarai.
Allah, duk abin da akwai manzon Allah a ciki, Allah shi ne namu, shi muke son ka haɗa mu da shi.
Amin.
Allah, dukkanin addu'o'inmu mun shaida kana yi mana dan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka muna tawassuli da manzon Allah ka azurta mu da kyakkyawan cikawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Muna tawassuli da manzon Allah, ya Allah ka ji kan iyayenmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Muna tawassuli da manzon Allah, ya Allah ka gyara mana tarbiyyan ƴaƴanmu da kawunanmu.
Amin.
Muna tawassuli da manzon Allah, Allah ka gyara mana tarbiyyan ƴaƴanmu maza da mata, da tarbiyyan kawunanmu da na matanmu.
Amin. Amin.
Allah, muna tawassuli da manzon Allah ka karɓi ibadunmu kaf.
Amin.
Ba dan mu ba. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.